بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda yake zo muku daga wannan tasha taku mai albarka Alwilaya TV Hausa, inda muke kasancewa tare da Sheikh Muhammad Ali, wanda shine malamin da yake mana bahasi a cikin shiri din. Muna nan dai a ƙarƙashin maudu'i mai magana akan zagi a mahanga ta musulunci. Akan makalla, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To alhamdulillah, akan makalla, kusan da zan iya cewa an riga an shiga cikin ainihin bahasi sosai ta yadda aka fara bujuro mana da ainihin abubuwan da suka wakana ko irin wato yanayin yadda rayuwar waɗansu daga cikin magabata ta wakana da irin matsaloli ko kuma irin nau'uka na waɗannan shi wannan basi da muke magana a kansa suka ɗan wakana a tsakankaninsu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To sai da yake wancan lokaci ɗin an fara bahasi sai zama lokaci ya ƙare, da fatan malam zai ɗora mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموسي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم المصطفى محمد.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. Yan uwa musulmi, kamar kullum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu a wannan wuri na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke tunasar da kawukanmu ko kuma kawunanmu game da abin da ya shafi wannan shiri na Hanya Madaidaiciya, a cikin maudu'u mai suna zagi a mahanga ta musulunci. Kamar yadda Malam Jamilu kuka gabatar a cikin shimfiɗar ku, babu ko shakka mun shigo cikin ainihin gadan-gadan ɗin maudu'u ɗin da muke da buƙatar wato ya zamana, ko kuma ce mahallin shahid wanda muke buƙatar ya zamana wato mun yi tsokaci a kansa, mun nuna wa duniyar musulmi, duniyar malamai, duniyar ɗalibai su ga abin da yake cikin littattafansu na irin tuhume-tuhume da kuma wato jifa da wato abin da ya shafi wato nuna mai ake cewa ta'assubanci ga makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam akan cewa suna zagin sahabbai, wanda muka ce wannan ba gaskiya ba ne ba. Muka ce 'yan shi'a da shi'anci ba sa zagin sahabbai. Mun faɗa a baya cewa wannan kashin kaji ɗin da kuma wannan tuhuma ɗin, ko in ce wato mai ake ce mishi, shafawar kashin kaji da ake wato su 'yan shi'a da tuhuman da ake masu akan cewa suna zagin sahabbai. To wannan ta samu ga cewa to wai me yasa za mu yi shiru akan cewa muna zagin sahabbai ne? Ya kamata mu zo da dalilai mu ga cewa wai a ina muke zagin sahabbai ne. Ya kamata mu akan mu yi muraja'a mu ga cewa a ina muke zagin sahabbai. Sai muga cewa ashe ba inda muke zagin sahabbai. Bilhassali ma sai mu gano cewa ashe su masu tuhuman cewa misali suna zagin sahabbai su suke zagin sahabbai. So wannan ta samu ga cewa a irin wannan lokaci, a irin wannan wato mai ake cewa yanayi, babu damar ya zama mun yi shiru. Dole ya zama mun shiga cikin wato duniya ta karatu, mun ɗauko abin da idan mu ya iya kaiwa a kai, abin da bincike mai iya kaiwa a kai, mu fito da shi a cikin littattafan 'yan uwan mu Ahlus sunna, mu nuna mu duniyan karatu cewa ga abin da ke cikin littattafan ku, ga waɗanda suka fara zagi, ga ma waɗanda suke yin shi har kwanan yau.
Haka yake.
Amma shi ba sa zagi, Malam Jamilu. Akwai wata ka'idan da muka faɗa tun zaman farko, wala Allah ɗan ƙarin ishara a kanta, ma'anan zagi a istilahi da ma'anansa a harshen Larabci.
Duk da a wancan lokacin mun ga cewa ma'anansa a lugha ba ta da bambanci, ba wani bambanci sosai a tsakaninta da ma'ana ta istilahi, wanda a wancan zaman na yi bayani akan cewa mun tattaro littattafai masu yawan gaske na lugha da na malamai, muka yi iqtibas ma'anan zagi, wanda muka ce masu bibiya in sun koma cikin littattafai za su ga cewa wato abin da ma mu za mu kawo ko kuma muka faɗa a wancan lokacin wato kaɗan ne nisbatan ga inda muka ɗauko shi. Wal'ala zaman tuna ɗan fara ishara akan wannan saboda ya zamana akan shi zan ƙara gina wato me ake cewa ainihin shi a karatun namu. Wannan zai iya taimaka mana sosai saboda masu su bibiya su ga cewa abin da muke magana dai ga ainihin maudu'in namu. A haska mana wannan abin da na taɓa nunawa a kwanan baya cewa misali me ake nufi da asab, wanda na ce da iktibasin sani a cikin littattafai masu yawan gaske muka kawwana shi saboda yana da yawa ma'anan, amma mu mun takaita ne.
Eh.
Ana iya haska mana inda yake cewa asabbu huwa al-kalamu al-qabihu alladhi yaqsidu bihi qailuhu ilhaq madha an-naqsi wal ihanati bil ghayr. Wa min al-alfaz, ay alfaz as-sabbi, kace mutumi kafirun, hada awwalan, fasiqun, munafiqun, kadhibun, fajirun, khabithun wa a'war wa ghayraha min madha min al-alfaz.
Mm.
Zagi shine mi mutum ya faɗi wato mummunan zance, mummunan zance, amma san da ya faɗi wannan mummunan zance ya zama to da mi da manufa. Yaqsudu bihi madha qailuhu, shi wanda ya faɗi zancen yana nufin mi ilhaqan naqsi, ya jingina mi wato tawaya ko suka ko abin da ya kama ga wannan, wali ahana da wulaƙanta mai ake cewa mutum bil ghayr, an lura ko wato ihana bil ghayr, ya ma wani wulakanci, ya wulaƙanta wani, ya tauye wani, ya tozarta shi.
Mm. Ya tozarta shi.
To sai muka kawo misalsalai dan a fahimci me ake nufi da kalmomi na zagi. Muka ce daga cikin saka ce mutum wane kafiri ne, kana so ka aibata sai ka ce mishi misali kafiri, to nan ka zage sa ne, in dai da nufin menene aibatawa ne. Mutum ya ce ma dan uwansa kafiri da nufin aibatawa, ya zage sa ne. Na farko kenan.
Mm.
Mutum ya ce ma dan uwansa misali fasiqun da nufin ya aibata shi, an lura ko, da nufin ya wulaƙanta sa, to wannan zagi ne.
To ai yaushe ma za ka ce wa mutum fasiki ko kafiri ba da nufin aibatawa ba?
Jazakumullahu khairan.
Zai yiwu.
Munafiqun, waɗannan kalmomin da nake kawo su malam Jamilu su ai tarkizi akan su ne. Me yasa? Za mu zo mu ga inda su sahabbai suke gaya wa sahabbai waɗannan kalmomin a yesu yesu.
Ka san ko dama a satin da ya gabata akwai wanda ya kira yake cewa yana so a fito mai da irin waɗannan.
Jazakumullahu khaira. Jazakumullahu khairan. To a nan muke su mai magana, shi yasa muka kawo wato awwal din wannan muke cewa wannan bahasin mu dawo da shi.
Mm. Yana da matuƙar muhimmanci.
Ahsantum. Kafirun, fasiqun, munafiqun. Mutum ya ce ma wato dan uwansa wani munafiki ne, ya zage sa, tunda da nufin ihana yayi, da nufin wulakanci yayi. Kadhibun, wani maƙaryaci ne, da nufin ihana, da nufin wato tanqisi wa ta'ayir, a nan wuri yayi zagi ne.
Wato kamar nan ana so a ce kenan in an ce da nufin kaza, ta lokacin da ka kira mutum maƙaryaci, idan ya zama ba maƙaryacin ba ne, to ka kira shi ne don ka cutar da shi, ka wulaƙanta shi.
Ahsantum. Da ka wulaƙanta shi, to shine zagi.
Mm.
Jazakumullahu khairan. Da nufin ka wulaƙanta shi, da nufin ma mutane ka faɗo wani abu dan mutane su ji ko ai mai dariya.
Alhalin kuma shi ba haka ɗin yake ba.
Shi din ba haka yake ba, shi ba haka yake ba. Kuma wataƙila zai iya kuma haka yake, zai iya wa haka yake, amma a ɓoye. Idan a ɓoye ne kaga ba buƙatar sai ka zo ka yi ka mai ake cewa ka tuzarta shi a gaban al'umma.
Ka fallasa shi.
Shi dan a ɓoye haka yake wal Allah, amma kai ka fito ka nuna sirrinsa ga yanda yake, ka aibata shi, tunda shi bai a bayyana ba, balantana a yi mi bai ma yi so a san yana aikata wannan abu. Kadhibun, fajirun, wannan duk me ake cewa alfaz ne na idan mutum ya faɗe su ɗaya ko ɗaya daga ciki ya faɗa ma wani da nufin wato tanƙisi, to sunan shi me ake cewa zagi. Khabith, wannan mutumin khabisi, ƙazami, khabisin mutum, fajirin mutum, maƙaryacin mutum, a'awar mai ido ɗaya, makaho misali.
Mm.
Wannan duk me ake cewa da nufin me ake cewa duk zagi ne wannan. Waɗannan alfaz ɗin su za mu kawo ma wato duniyan Masu bibiya musu ga cewa ga inda sahabbai suka gaya musu sahabbai yan uwansu waɗannan kalmomi ɗin. Wato sahabi ya zagi sahabi kuma cikin littafin yan uwan Ahlus sunna. Sai muga cewa to yanzu me za ku ce a nan wurin? Shi tun daga shi wannan alfaz ne na zagi, kuma ka koma kowane littafi kake so. Anan ina bada wannan me ake cewa kowane littafi kake so.
Wato kana bada wannan garanti ɗin.
Garanti kowane littafi, in dai littafi ne sawa'u na yan uwan Ahlus sunna ne ko na shi ka koma ga zai baka ma'anan duk ɗaya ne, ba wani bambanci, ba ikhtilafi anan. Malam Jamilu, ba wani bambanci, duk abu ɗaya ne. Ka faɗi kalmomi na ɓatanci da nufin wato wulaƙanta mutum sunan shi zagi, wannan ma'ana haka yake. Ka je kai bahasi a cikin littafai, duk wanda kake so littafi kana buɗawa. A wannan kenan. Sau kenan yanzu za mu shiga cikin mun faɗi wannan kujera, wannan me ake cewa wannan kaifa aqul ma za usammihi,
Wato ana iya cewa wannan kamar wato shine mabuɗi ne.
kamar Mabudi, makulli, mabudi, ko kuma in muka ce makulli kamar rufe kenan, mabudin shine fa.
Eh, shine mabuɗi
Ahsantum. Ta yanda idan mun faɗi kalmomi ko mun faɗi magana to sai muga cewa yanzu ga inda muke so mu dawo mu dire.
Kuma a lokaci guda madubi ne.
Madubi ne.
Mai haska mana.
Jazakumullahu khairan. Ahsantum. Ahsantum Malam Jamilu. So yanzu bari in shiga cikin littafi wanda yake wala Allah zai fara mai ake cewa zan fara wato ista'ana da shi, shine Sahihul Bukhari. Ya zamana a cikin littattafan su yan Umar suna kasantuwar Jazakumullahu khaira a wurin su kenan.
Asahul kutub.
A haska mana shi wannan littafi din, Sahihul Bukhari yi na wato Ismail al-Bukhari, Muhammad kenan dan Ismail al-Ju'fi, wanda ya yi ta haƙiƙin sa Muhammad Maza a Diba al-Bagha, wasu kan ce shi da Daiba. Annashiru Daru Maza ibn Daru ibn Kathir, Darul Yamama kenan, Dimashq. At-tab'atu al-khamisa, a bugu na biyar, an buga sa a shekara ta 1414 na hijira. A cikin juz'i na biyu shafi na 942. A cikin wannan littafi na shi wato Sahihul Bukhari ya kawo wato hadisi mai yawan mai tsayin gaske. To ni ba ina so in kawo tun daga farkon hadisin din bane har zuwa ƙarshe, a'a, mahallin shahid nake so in kawo a cikin littafi din, a cikin shi ainihin littafin na shi Sahihul Bukhari, mahallin shahid. Wannan mahallin shahid shine menene? Wato sahabi ne, sahabi ne Malam Jamilu. Shi wannan sahabi sunan shi wa? Sunan shi Usaid dan wato Hudayr. Yana mi? Yana wato cewa Sa'ad dan Ubada da cewa munafiki ne, kuma yana jifansa da mi? Da cewa makaryaci ne. Usaid dan Hudayr yana cewa Sa'ad dan Ubada, me yake cewa da shi? Munafikin mutum ne, makaryaci.
To.
Akan al'amuran abin da ya shafi wato al'ifk ne, tuhuma da aka jingina wa uwar mumunai cewa misali ta aikata misali wal iyaz billah alfasha.
Allah ka tsare mu.
A gani wanda cikin littafi ne na su yan uwan Ahlus sunna wanda yake ma'arufin tana ci Sahihul Bukhari, bai bukatan sai na yi wani ta'arifi kuma banda wannan aksar min hada. Ana iya haska mana shi wannan matani din, ga yana cewa faqama. Dama na faɗa muku cewa hadisin mai tsawo ne, banda lokacin zan kawo hadisin saboda yana da tsayin gaske, amma yana son faɗi kawai mahallin shahidi ne. Faqama Sa'ad ibn Mu'az, da Sa'ad dan me ake cewa Ubada da kuma Sa'ad dan Mu'az, dukkan su ansar ne, mataimaka ne da suka taimaki manzo da almuhajirun da suka zo daga Makka zuwa ina? Madina. To su mataimaka ne suka haɗu suka yi mai suka kawwana me ake cewa da Sa'ad dan Ubada da Sa'ad dan wato Ma'az, dukkan su suka samar da wato al'ansar, da su aka kawwana al'ansar, bal ma shugabanni ne na al'aus da kuma al-Khazraj, shugabanni ne. To su waɗannan mutanen sahabbai ne fitattu, sanannu, an san su me matsayinsu a wurin Manzo Muhammad dan Abdullah.
Kuma a cikin ƙabilunsu su shugabanni ne.
Shugabanni ne, an lura ko manya-manyan mutane ne. To barkashi. Faƙama Sa'ad ibn Mu'az faƙala ya Rasulallah, anan manzo Allah shina cewa wa zai taimake ni ne, ma'ana wa zai bani tallafi, taimako in kare wanda ya shefi iyalina da alfasha. To sai shi Mu'az yake sai shi Sa'ad dan Mu'az yake cewa ya Rasulullah, ana wallahi Madha a'dhuruka minhu, ni zan taimake ka akan wannan al'amari din. In kana min al-ausi darabna unuqahu, idan ya zama na wanda kake cewa mu tashi wato mu tallafa maka akan sa, idan mutum ne daga cikin wato kabila tawa ta al-aus, wato mutanen su kenan, shi wato mai shi Sa'ad dan Mu'az mutanen su kenan. Idan wannan mutum yana cikin mutanen su ne, to za su yi me? Za su daki wuyansa. Wa in kana min ikhwanina min al-madha Khazraj, idan kuma yana daga cikin wato kabilar yan uwanmu waɗanda muke haka da su, wato muna sa'in sa da su, suwa kenan? Al'aus. Amartana.
Al-Khazraj.
Ahsantum. Yake cewa menene? Yake cewa amartana, zaka ba mu umarni, idan ka umarce mu to fa fa'alna madha fihi amarak, za mu aikata wato me ake cewa umarninka akan me? Akan wannan
Akan shi ɗan kabilar Khazraj ɗin.
Ahsantum, akan wannan, ahsantum, akan dan kabilan madha al-Khazraj. Daga nan sai yake cewa mi? Sai yake cewa faqama Sa'ad dan Ubada, sai Sa'ad dan Ubada tashi yake cewa mi? Wa huwa madha? Wa huwa sayyidu madha? Sayyidul Khazraj. Sai yake cewa wa kana qabla zalika, shi wannan Sa'ad dan Ubada din tun gaba nuna lokacin ya zama to mutum ne wanda yake nagari. Wa kana qabla zalika madha? Rajulan salihan. Ashe ban karanta mata ni din ba ko? Nake ta fassara ban karanta shi ba.
Ya ba komai, duk ɗaya ne insha Allah.
Yake cewa walakin madha? Walakin ihtamalatuhu alhamiyya. Amma yanzu da aka yi wannan magana din, ta'assubancin jahiliya ya kwashe shi. An lura ko? Kaman alhamiyya akan iya tashi da wato kishi, amma wanda yake ba akan gaskiya ba. Alhamiyya wato ta'assubanci, amma ba akan mi ba, ba akan gaskiya ba. Saboda shi ta'assubanci da ma'aimi ake cewa yawanci ba akan gaskiya ake shi ba.
Ba kan gaskiya yake ba.
To walakin ihtamalatu madha alhamiyya, faqala, sai shi Sa'ad dan Ubada yake cewa da yake cewa da wa? Da Sa'ad dan Mu'az. Yake cewa mi? Kazabta. Yake cewa menene? La'amrullahi. Yake cewa la taqtuluhu, wallahi ƙarya kake, ba za ka kashe wannan ba wanda kake so wato sai ka kashe din. Maza kazabta la'amrullahi, wallahi ƙarya kake yi. Wala taqdiru ala zalika, kuma baka da iko kai mai ake cewa ba za ka iya kashe wannan ba, wannan mutum wanda kake cewa wai sai ka, wai in a cikin kabilar mix sai ka tashi ka yi Sai ka kashe shi, baka da wannan iko din.
Sai ka kashe shi.
Faqama, ana nan sai Usaid dan Hudayr yake cewa mi? Kazafta wal amrullah, wallahi kai ma ƙarya kake yi, wallahi la naqtulannahu, sai mun kashe shi.
To.
Sai mun kashe wannan mutumin a cikin kabilan naku. Fa innaka munafiqun. Can da farko ya ce kana ƙarya, anan nabi ya ce mishi menene shi?
Munafiqun.
Munafiqun tujadilu anil munafiqin.
Waki.
Munafiqun tujadilu an madha? Anil munafiqin. Da Hudayr ɗin, da Usaid dan Hudayr da shi Sa'ad ɗin, dukkan su sahabbai ne. Wannan sahabi ne wanda yake mai muhimmanci, mai girman gaske, ma'ana shaksiya bariza ma'arufa, an santa, sahabin manzon Allah ne. Wannan ma sahabin manzon Allah ne. Amma wannan sahabi shi na ce ma wancan ƙarya kake, wallahi baka isa ba. Bayan ya ce mishi ai kai da ma munafiki ne, tare ma kake da munafikai. Fasara lahayyan, sai ya kuwa dajja ya yi me? Ya tashi a tsakaninsu. Kuma suna wannan hayaniyan fa, suna shirin su yi faɗa ne a tsakanin junansu, da al'aus ɗin da me ake cewa Al-Khazraj ɗin, suna su yi faɗa da juna.
Al-Khazraj ɗin.
A ina suke wasu su yi wannan faɗa ɗin? A gaban wa?
A gaban annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi.
A gaban manzo Muhammad dan Abdullah. Sai ke cewa fasara al-hayyan al-aus wal Khazraj hatta hammu, shuf, hatta hammu, ma mana hatta hammu, har sun yi niyya su kwafsa, su tashi su yaƙi a tsakanin junansu. Wal hal wa rasulullah madha sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ala aishin alal minbar. Manzo Allah yana kan minbari suna wannan hayaniya din. Tun a zamanin manzan Allah, waɗanda suka ga manzan Allah, ga manzan Allah a gaba gare su.
Wato a nan ma a cikin masallaci ma kenan.
A cikin jazakumullahu khairan malam Jibril, ahsantum kathiran.
Tunda ana magana yana kan mimbari.
Ahsantum kathiran, wato jazakumullahu khairan malam Jibril. Wato muna so mu kama cewa kaga na farko ma bayan wai ba wai suna gaban manzan Allah, a cikin masallaci, a cikin masallaci a gaban manzan Allah, dukkan su sahabbai ne, dukkan su wato kowane ɗaya daga cikin su wato mai shugaba ne, dukkan su kuma ake cewa kowane na iman cewa shi wato sahabban manzan Allah ne wanda yake jalili mai girman gaske. Amma shi yanda sahabi yake gaya ma sahabi magana a gaban janabar Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam tun a zamanin Manzo Muhammad dan Abdullah. Ya ce mishi mi? Munafiki. Ya ce masa mi? Maƙaryaci. Ya ce baka isa ba.
To dama sahabi na gaya masa sahabi dama munafiki, ya ce kai munafiki ne? Dama sahabi na ce sahabi kai makaryaci ne? Shi wannan menene yanzu kenan? Kar a manta. Me muka fara faɗa a farko cewa me ake, menene alfas ɗin zagi? Ka ce mutum makaryaci da nufin tankisi, ka ce mutum kafiri da nufin tankisi, ka ce mutum misali fajiri, khabith, a'awar, duk da nufin me ake cewa wulaƙanta shi. Shine me ake nufi da zagi. Yanzu ga Usaid dan Hudayr, ga abin da ke ga Sa'ad cewa makaryaci, munafiki.
Ga kuma aya da take magana, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi.
Tuni suka yi fatali da wannan aya din. Gashi yanzu abin da ke cewa Buhari ke shami fasara maza fasara alhayyan dajja yekuwa ihuhu a yasu yasu sahabbai na Muhammad Rasulullah a gaban Muhammad Rasulullah. To yanzu me ya rage kenan yanzu? Shi wannan me kenan yanzu? Sahabi ya ce masahabi munafiki, sahabi ya ce masahabi maƙaryaci. Ina masu cewa ana zagin yan shi'a?
An ɗaga murya, an ɗaga murya
Yan shi'a suna zagin sahabbai. An daga, an yi rashin ladabi, rashin ladabi
a cikin masallaci a gaban annabi. Gashi kuma Bukhari ne ya ruwaito.
Jazakumullahu khairan. Ruwayan tana da tsayin gaske, Malam Jamilu. Ina son kawo wasu littattafai ne wanda masu kallon zama sun amfana da irin abin da ke cikin littattafansu, musamman su yan uwan Ahlus sunna. A haska mana shi ma wannan littafi din mai suna Jumalun min Ansabil Ashraf na wato Albalazuri, ya yi wafati tintintini tun shekara ta 279 na hijira. Suhaili ya yi ta haƙiƙin littafin. Darul Fikir aka buga littafi din, aka yada littafi din. Bugu na farko ne shekara ta 1417 a cikin juz'i na 5 shafi na 524. A nan ma akwai magana. A nan kuma magana ce halifa na uku na al'ummar musulmi ya gaya wa Abdullahi ɗan Mas'ud. Wato Uthman ɗan Affan ya gaya wa Abdullahi ɗan Mas'ud maganganu da nufin kuma ihana, da nufin wulaƙanci, da nufin cin mutunci. Kada ka ce na faɗa a bakina ka ce misali ba haka ba ne ba. Zan faɗi mata ne yanzu. Duniyan karatu ta gani. Ina fatan an riƙe littafin da kyau. Ansabul Ashraf na Balazuri a cikin juz'i na 5. Malami ne fitacce na yan uwan Ahlus sunna. Yana cewa a haska mana shi wannan matanan na shi wato cikin littafi na shi wato Ansabul Ashraf, yana cewa ala, a nan ya ce ala ne, amma a can cikin wata nuska cewa illa ne, kuma shine daidai din. Illan shine yafi daidai. Illa annahu madha qadimat alaikum duwaibatu su'un. To la hawla wala quwwata illa billah. Man tamshi ala ta'amihi yaqi'u wa yaslih. Ana yaslih ana nufin wato me ake cewa ba irin wato islahi na makami ba, za mu zo mu yi bayani. Fa qala ibn Mas'ud, amma a cikin qira'an nuska na Misr sai ya ce mi wa yaslah, nuskan Misra wa yaslah. Fa qala ibn Mas'ud, sai dan Mas'ud yake cewa me yake cewa shi? Lastu kadhalika walakinni madha sahibu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mata yawma badrin wa yawm madha bai'at ar-ridwan wa nadat Aishatu madha qalat ay Uthman ataqulu hadha li sahibi Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Bai'atul Ridwan.
Uthman dan Affan yake gaya ma Abdullahi dan Mas'ud. Waye Usman dan Affan? Kun san kowa ne ne, me matsayinsa a wurin al'ummar musulmi? Mutane san kowaye shi.
Khalifa na uku.
Jazakumullahu khairan. Abdullahi bin Mas'ud an san kowaye, halifa me ake cewa sahabi ne jalili na Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Almuhim abin da ya dame ni dukkan su menene su? Sahabbai ne. Kamar yadda mutane gabata a cikin wato abin da muka kare karantawa yanzu, Usaid dan Hudayr da kuma Sa'ad, me ake cewa dan Ubada da Sa'ad dan Ma'az, dukkan su me ake cewa sahabbai ne.
Dan Ma'az.
To a nan ma su ma sahabbai ne. Usman dan Affan sahabin manzon Allah ne. Abdullahi dan Mas'ud shi ma sahabin manzon Allah ne. Amma ga abin da Usman dan Affan yake gaya masa sahabin manzon Allah. Yace illa annahu, sai dai cewa shi qadimat alaikum duwaibatu su. Duwaibatu su, masu jin harshen Larabci su koma su bincika me ake da duwaibatu su. Wani ƙwaro ne a Hausa akan ce mishi da wato mai gidan nano. A Hausa mai gidan nano dunkulallen ƙwaro ne, bai da kyau, ƙazami ne. Ƙwaron ƙazami ne. Duwaibatun, kaga sai bashi mami.
Su'in.
Ahsantum, ahsantum. Yake cewa menene? Saboda me? Qadimat alaikum madha? Annahu qadimat alaikum duwaibatu madha? Duwaibatun su madha? Su'in, kamar da ka faɗa. Wato mummunan ƙwaro, ƙazamin ƙwaro. A ina yake? Man tamshi, a cikin wata nuska ɗin man tamshi akwai ya'un nan, amma a wannan nuska sai ya goge ta. Man tamshi akwai ya, ita ƙwaron kenan. Da yake ya ɗauki ta matsayin ma'aza mu'annas, me ake cewa mu'annas.
Mace ce mu'annasa.
Sai ce man tamshi ala madha ta'amihi, duk wanda wannan ƙwaron ya hau kan abincinsa ya kai zai amai. Ba wai aman kawai zai tsaya ba, har da gudawa ma zai yi, har da gudawa. Me yasa? Saboda wato ƙazantan shi mi ƙwaron, dattinsa.
Ƙwaron.
Wai ka san kowa ya wannan ƙwaron?
Ina dai tunanin wani ƙwaro wanda wani ƙazamin ƙwaro mai mulmula ƙazanta.
Eh, buzuzu. Ana shi wannan, shi ma ka gan shi me ake shi a sunan shi buzuzu wannan. Shi wannan shine me ake cewa za mu iya bashi ma'ana me ake cewa duwai bata so. Saboda shi ma wancan kamar da ya kawo shi, in ka koma a cikin wato littafan harshen Larabci za ga ya kama da buzuzu din, wanda yake mulmula me ake cewa bayi.
Bayan gida.
Bayan gida, sai zama to me ake cewa yana tuturawa ko wanda ya gama. To ai kaga ya kazamin ƙwaro ne. To duk wanda ya bi duk wannan ƙwaron, duk inda ake cewa duk idan ya hau abincin mutum, to mutum ka san cewa zai yi mi, zai amai ne, ba zai yarda ya ci abincin nan ba, kuma ma zai gudawa ma in ya ci, saboda hankalinsa ba zai kwanta ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda me?
Saboda ya saka masa ya saki ƙazan.
Ƙazantan ƙwaron. Malam Jamilu, me nake son faɗa da wannan ƙwaron? Abdullahi dan Mas'ud shine wannan ƙwaron. Usman dan Affan yake gaya mashi wannan.
Ya siffanta shi da.
Ya siffanta shi da wannan.
Subhanallah.
Shi wannan menene yanzu? Zagi ne ko ba zagi ba ne ba? Ko al'ummar musulmi ku haska mana littafin. In na fassara ba daidai ba sai ku zo ku sake fassara mana da kyau. Yake cewa qadimat alaikum duwaibatun madha, in mun ɗauke ta ma ita wannan duwaibatun tana da me? Tana da sifa, sai mu ce ta duwaibatun su'un, za mu iya bata ma'ana in ta ɗauki sifa, saboda munin sifa, me ake cewa, saboda munin ta. Man tamshi ala ta'amihi, ita wannan dabban duk wanda ta yi tafiya akan wato abincinsa, tabbata kan abincinsa, to ya kai zai amai. Wa yasla, zai kuma yi mi guduwa, me ake cewa gudawa. Faqala ibn Mas'ud, saboda shi ya san da shi ake, sai Abdullahi dan Mas'ud yake cewa lastu kadhalika, ni ba kamar yadda ka siffanta ni ba ne ba. Ya kai Usman dan Affan, ni ba haka nake ba. Walakin ni sai ka san cewa ni ɗin nan da kake wannan siffantawa da wannan wato munanan ɗabi'u da wannan munanan wato zantuttuka naka, ni sahabin manzon Allah ne.
Ikon Allah.
Na shaidi Badar, na shaidi kuma bai'at Ridwan. Anan Aisha ta ji wannan maganan, sai ta kira da wato me ake cewa Usman, ta ce ya kai Usman, kai kake faɗa ma wato sahabin manzon Allah wannan magana din ta tankisi, ta ihana? Uwar mu mai take gaya mawa? Take gaya ma wato halifa na uku Usman dan Affan cewa kai kake gaya ma wato me ake cewa sahabin manzon Allah wannan magana, wanda ya shaidi wato bai'at Ridwan, wanda ya shaidi Badar, da shi aka yi Badar, kuma ka gaya masa waɗannan maganganu din, ka siffanta shi da ƙwaro, ƙazamin ƙwaro.
Sahabin annabi. Ƙazamin ƙwaro.
To yanzu wannan ku masu kallon a cikin littafin ku ne muke karanta mana, a cikin littafin yan uwan mu Ahlus sunna muke karanta mana wannan. Yanzu me za ku ci a nan wurin? Wannan zagi ne ko ba zagi ba ne ba? Sahabi ne ke gaya ma sahabi, bal ma sahabin da ke faɗa wannan magana din wanda aka ɗauki shi a matsayin menene shi? Khalifa ne na suwa? Na al'ummar musulmi qatiba. Malam Jamilu, gare su ake mi? Gare su ake koyi. Na'am, haka ne. Ma'ana a matsayin su madubi ne ga amma ake cewa ga al'umma, amma ga abin da ke gaya masa sahabi.
Wal iyazu billah.
To yanzu wannan shi ban san ba Malam Jamilu ko ku me za ku fassara wannan, ban san me za ku fassara shi akai. Duwai bata so, ƙazamin ƙwaro, kuma ƙazamin ƙwaro ma mummunan ƙwaro ne, wanda duk wanda wannan ƙwaro ya fita kan abincinsa to sai ya amai da gudawa.
Lalle dai kam. To insha Allah akramakallah, bari mu ba ku dama ku dan huta.
To insha Allah bari mu dawo, ba za mu jima, ina ga ina da karatuka da yawa. Mu gwada ma duniya cewa 'yan Shi'a ba sa zagi. Ina da littattafai insha Allah ta'ala, yanzu ba za mu jima ba sai mu da akan wato me ake cewa hutu na rabin lokaci insha Allah.
To insha Allah hakan za a yi to sosan gaske. Aha. To masu kallon mu masu girma, za ku dan dakace mu kasantuwar hutu da za mu ji. Alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Za mu koma ga malam domin ya ɗauko bahasi, sai ya zamana muka dakatar da shi saboda hutu da muka je. Akarmakalla, na dawo gare ku.
To malam, muna godiya sosai Malam Jamilu.
Kuma akarmakalla, waɗannan isharorin da kuka ɗan fara yi musamman cikin shi Ansabul Ashraf ne ko?
Na'am. Na'am.
Da kuma Sahihul Bukhari da kuka kawo wasu daga ciki wanda na san za a yi ta kakkawowa.
Na'am, na'am.
Sai tuna min wani cikin bayan Allah, Malam Muhammad daga Potiskum, da yake cewa yana so a bujiro mai da irin waɗannan ainihin cewa shin wani sahabi ne ya zagi wani sahabi da sauran ire-irensu.
Ahsantum. To lalle yanzu in ma yana kallon mu zai iya. Eh, ahsantum kathiran, ahsantum.
To da yake abin da ba na gaggawa ba ne ba, to kaga gashi an fara ba da amsa ɗin.
Eh, insha Allahul azim zai ya kau dinga gani kenan insha Allahul azim, saboda akwai littattafai masu yawan gaske. Kwarai, sai dai zai tara da yawa. In dai dalili ne, wato shi an ci yana dalili. Shi an ci inda yake, wato ba ina yaban kai ba ne ba, kuma kada wani ce ina yaban mai ake cewa saboda ina makarantan sai zama ina yabo. A'a, shi an ci na da dalili ne, shi yana da wato adilla waɗanda suke mai ake cewa wato barahinul qati'a kuma damigha na ahsantum, na yankan shakku.
Wato masu yankan shakku, dalilai masu yankan shakku.
Bancin yankan shakku masu kan turmuza hancin makaryata damigha. An lura ko? Saboda ba dalili bin na wannan ne kawai da an gama a'a, ba muna yin abu ne haka kawai dan saboda san rai ko saboda a'a, ai mu ma ai da me ake cewa da muna akan tafarki ne na me ake cewa na yan uwan mahal sunna. Wato da mu sunna ne muke me ake cewa muke bincike har muka gano cewa ashe ga abin da ke wakana ne a cikin musulunci. Wa illa ai ba kana so ka ce misali mutane dan suna wannan matsayi kawai sai ya zama to a'a, ba haka ne.
Wato a baya kun kasance a makarantar khulafa.
A'a sosai Malam Jamilu, wannan wani abu ne wanda yake me ake cewa musallam, amma da yake shi ɗalibi yana karatu kuma yana bincike ta ganin abubuwa da yawa, wanda kuma me ake cewa hankali da shari'a sun baka damar in kaga abu wanda yake wato ba mai kyau ba ka kauce masa, ka ɗauki mai kyau. Wannan hankali da shari'a ka saka hukunta. Wa illa abin da muke faɗa ba wai muna faɗa mana kawai san rai, an lura ko kuma haka kawai mai ake cewa daga aljihun me yake. A'a, su dai ƴan uwan namu Ahlus sunna da muke tare da su, su muke zo a cikin littattafansu mu ɗauko mu nuna masu.
Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Ahsantum fa yatabuna ahsana. Ahsantum. To a kafin mu tafi hutu na rabin lokaci, muna magana kan irin wato maganan da Usman dan Affan ya gaya ma dan Abdullahi, me ake gaya ma ake cewa Abdullahi dan Mas'ud, cewa duwai bata so ƙazamin ƙwaro.
Wannan kalma ta munana.
To idan ka ce mutum yanzu sahabin manzo Allah ka ce mishi ƙazamin ƙwaro, to yanzu wannan tankisi ne ko ba tankisi ba ne ba? Ihana ce ko ba ihana ba ce? Ma'ana wulakanci ne ko ba wulakanci ba ne ba? Ni ban sani ba. Ku bibi a kifa ma za usami, ku bibi me ake cewa maqayisul lugha, ma'ajim, littattafai na harshen Larabci, ku je ku karanta ko kuma ku karanta me ku ga me kwaran me shi me ake cewa duwai bata so.
Littattafai wato na kamus kamus. To amma wai me ya haɗa su ne har ta kai ga ya siffanta shi da ƙazamin ƙwaro?
Jazakumullahu khairan. Abin da haka za mu zo a nan gaba gashi nan kuma ne wannan magana ta tana alaka da me ake cewa abin da zan ƙara karanta mana yanzu. Kasantuwar shi Usman dan Affan a san da yake akan wato me ake cewa halifanci yayi abubuwa masu yawan gaske, amma a cikin littafan ƴan uwan mu suna zan faɗa. Ya fifita danginsa na jini akan sauran mutane. Ba ni na faɗa ba, cikin littafin ƴan uwan mu sunna. Zan dai koma littafin da na karanta mana yanzu, amma a wani shafi ɗin. Shi wato me ake ce mashi Ansab al-Ashraf. A haska mana shi littafi ɗin a cikin juzu'i na 5, amma wani shafi ɗin. Shafi na 538 a cikin juzu'i na 5. A nan Usman ɗan Affan ya gaya wa Ammar ɗan Yasir wata magana mara daɗi, kamar yadda ya gaya wa Abdullahi ɗan Mas'ud maganganu na ihana. To a nan ma ya gaya ma Ammar. Amma wala Allah ya zamana kafin in kawo wannan wurin da ya gaya ma Ammar ɗin wannan magana ɗin, zan kawo wani hadisi ko waɗansu maganganu akan shi ainihin wane ne Ammar, me aka ce a kansa, wala Allah zai taimaka ta yadda in an ga wane ne Ammar sai mu zo mu karanta wannan.
Kenan za a ɗauki wannan littafi ɗin.
Eh, wannan yanzu fi'ilan yanzu ba zan kawo shi ba, bari in kawo waye tukun Ammar, Wa min samma sai mu yake cewa mu kawo wannan littafi din.
Eh, yana da matuƙar muhimmanci lokacin da muka san mutum, muka san ƙimarsa da darajarsa, to in aka yi wani abu mara kyau a kan shi, lokacin mutum zai iya fahimtar munin abin.
Saboda me? Jazakumullahu khairan. Ahsantum. Ahsantum malam Jami. To wannan zai fi taimakawa. Saboda me? Saboda wato a san waye shi. A kuma cikin littafin nan na at-tabaqatul kubra na yan uwan Ahlus sunna wanda Ibn Sa'ad ya rubuta, Ihsan Abbas shi ya ta haƙiƙin littafi din. Daru Sadir Beirut ne aka yada littafi din. Bugu na farko a shekara ta 1968 a cikin wato juz'i na 3 shafi na 262. A nan an yi magana a cikin shi wannan littafi na wato shi at-tabaqatul kubra na Ibn Sa'ad, ya yi magana kan ainihin wato wane ne shi Ammar dan Yasir. Ga abin da ake magana a kansa ko aka faɗa a kan shi Ammar. In an kuma cikin tarjamansa. Inna Ammaran ma'al haqqi wal haqqu ma'ahu. Yaduru Ammaru ma'al haqqi aina ma dara. Wa qatilu Ammarin finnari. Hadisi ne. A ina na samo sa? Cikin littafin Umm Ahlus Sunna. A wani littafi?
Tabaqatul Kubra Ibn Sa'ad.
At-Tabaqatu Madha al-Kubra na Ibn Sa'ad. Ahsantum. Inna Ammaran, lallai tabbas babu ko tantama babu ko shakku, Ammar ma alhaƙi tare da gaskiya yake, wal haqqu ma'ahu, gaskiya tana tare da Ammar. Yaduru Ammaru ma alhaƙi, duk inda gaskiya ta zagaya to Ammar shi na tare da wannan gaskiya din. Aina ma dar. Allah ko yaduru Ammaru madha ma alhaqqi aina ma dar. Wa qatilu Ammarin fi madha fi nar. Duk wanda ya kashe Ammar wannan la shakka wala raiba fi madha yana cikin wuta.
Wato makashinsa shi ɗan jahannama ne.
Eh na'am. Malam Jamilu, bari kafin in nan bari in dan ƙara kawo wani abu yanzu akan Ammar din dai.
Ba shakka a cikin lamarin.
Saboda ina so in kawo ɗan nan saboda sai a fahimci waccan magana da kyau. A haska mana shi wannan littafi na wato al-Isti'ab fi ma'rifatil ashab na wato Yusuf dan mai ake cewa dan Abdullahi ibn Muhammad, wanda aka fitar da wato Abdul Bir bin Asim an-Nimri al-Qurtubi. Al-Muhaqqiq Ali Muhammad yayi wato mai ake cewa yayi ta haƙiƙin littafi din. Darul Jil aka wato buga shi aka yada littafi din Beirut, at-taba'atu al-ula, wacce aka buga a shekara ta 1412. A cikin juz'i na 3 shafi na 1139. A cikin shi wannan littafi na wato al-Isti'abu fi ma'rifatil ashabi, anan an yi magana shi ma akan wa? Akan ainihin wanda muke magana akan sa. Waye? Ammar dan Yasir. Nan wa yake magana a nan wurin? Abu Mas'ud yake magana. Ga abin da yake cewa a cikin littafin shi al-Isti'ab din. Qala Abu Mas'ud wa ta'ifatun madha li Huzaifa hina ihtadara. A lokacin da shi Huzaifa yake akan hali yanayin abin da ya shafi wato wafati. Wa madha yake cewa sun kawo sun maimaita mashi wato kamar magana kamar da shafi wato fitintunu da suke mai ake cewa da suke wato faruwa. Gashi yanzu yana kan gadon wafati, gashi kuma fitintunu sun kunno kai. Sai suka zo wajen shi Huzaifa din. Suke tambayar sa yanzu ya kamata a yi, wa ya kamata ya ba mu shawara mu koma masa. Shi ne yake cewa me, idza ikhtalafa an-nasu biman ta'muruna, ya kai Huzaifa. Qala alaikum bibn Sumayya fa innahu lan yufariq madha, lan yufariq al-haqqa hatta yamut, aw qala fa innahu yadur ma al-haqqi haythu dara. Da suka tambaye shi Huzaif,
Shi kuma ana cewa wato sahibin sirri ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
jazakumullah khair, ai Huzaif ya cancanci a yi mishi zama. Huzaif ya cancanci a yi mishi zama. Huzaif ɗin kuma ba ɗaya bane ba, saboda akwai ishtibahin da mutane suke, Huzaif ba ɗaya bane ba, Huzaifin biyu ne. Amma yanzu ba na so yi magana kan Huzaif bane ba, kawai shi an tambaye sa ne yanzu wannan al-Yamani aka tambaya lokacin da yake cikin yanayin abin da shafi wato ihtidar din, kaman da ake cewa yanayin abin da shafi na shirin barin duniya.
Yana gangara ta mutuwa haka.
Sai waɗanda suka zo wajen sa wannan ta'ifa din suka ce da shi, to yanzu mun san cewa yanzu kaga ga fitina ta dawo, amma yanzu idan mutane sun samu saɓani, kai a tunaninka a matsayinka na wanda kake sahabi na manzo, ma'abocin sirrin annabi, Biman ta'muruna, wa kake gani ya kamata ka ba mu umarni mu bi dan kauce wato fitintunu?
Ma'abocin sirrin Annabi,
Sai ce alaikum bibni Sumayya, na hore ku da ku dan Sumayya. Waye shi? Ammar dan Yasir. Fa innahu, shi wannan dan Sumayya din, lan abadan yufariq al-haqqa, ba zai taɓa rabuwa da gaskiya ba hatta ya mutu, har abadan abada, har ajalinsa ya zo ba zai taɓa rabuwa da gaskiya ba.
har abada.
Au qala fa innahu yaduru madha ma al-haqq haythu dara, kamar yadda makaranta a can cikin littafi na wato at-tabaqatu al-kubra. To yanzu al'umma kun ga kowa ya shiwa Ammar dan Yasir a cikin littattafan yan uwanmu Ahlus sunna, kimansa da darajansa da mutuncinsa da ko shi waye. To yanzu sai mu dawo akan shi wanda littafi na Ansabul Ashraf, wanda muka ce juz'i na 5 shafi na 530 da nawa muka faɗa? 38 ko?
38.
Ahsantum. To bari in kawo shi kuma abin da shi a nan ciki, shi ma in kawo abin da Usman dan Affan ya gaya wa
Ammar.
Ammar dan Yasir. Wuri biyu ne, wuri uku ne, ni na kawo ɗaya, in an tunzura zan ƙara kawo na biyu ɗin, zan kawo na uku ɗin. Maganganun ba kyau, ba daɗin ji, ba daɗin karantawa. Wa ya faɗa wannan maganganun? Usman dan Affan, halifa na uku na al'ummar musulmi, ya faɗa wa sahabin manzo Allah. Ma'ana sahabin manzo Allah ya faɗa wa sahabin manzo Allah, sahabi wanda yake jalili ya faɗa wa sahabi wanda yake jalili.
Wato ya zage shi.
Ya zage sa. Malam Jamilu, jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Ya zage sa. Ga abin da yake cewa, a haska mana wannan matani da na cikin littafi shi na Ansabul Ashraf. A alayya yabna al-matka, a cikin wata kira mutka, yake cewa tashtari'u khuzuhu fa akhadha wa dakhala Uthman fada'a bihi fadarabahu hatta gushiya alaihi thumma madha ukhrija famadha fahumila hatta utiya bihi manzil man Ummu Salama zauji Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Falam yusalli, shi Ammar din kenan, falam yusalli zuhra wal asra wal magriba. Falamma afaqa tawadda'a wa salla wa qala alhamdulillahi laysa hadha awwal madha yawm madha udhina fihi fi Allah. A alayya yabna madha almatka, kamar na gaya muku cewa akwai karanta mai almutaka. Wannan menene yake so ya faɗi a nan wurin? Me yasa muka wannan ibara din a nan? Ammar ne ɗan Yasir ya yi wa Usman ɗan Affan wa'azi da nasiha akan cewa bai kamata ba ka dinga ɗaukar dukiya ta baitul mal, abin da ya shafi lu'ulu'u, abin da ya shafi misali zinari, abin da ya shafi azurfa, wato duwatsu masu alfarma. Bai kamata ba ka ɗauka ka dinga bawa 'yan uwanka na jini a matsayinka na wanda kake halifan al'ummar musulmi, ka dinga wato fifita 'yan uwanka kana ɗaukan dukiya ta baitul mal, wanda dukiyan kowa da kowa ce, ba ta 'yan uwanka bane kawai na jini, dukiyar al'ummar musulmi. Shi aka ce baitul mal, aka ce nawa?
Mal.
Lil muslimin, khazana na me? Na al'ummar musulmi,
Wato kamar da yanzu wannan zamanin mu ce banki.
banki na dukiya ta ƙasa, ta 'yan ƙasa.
Banki ne da ke aka tattara dukiyar al'umma.
Hal lura ko? A cikin banki ya zakatar da mai zinari da gwalagwale da sau da akwai a cikin me yake cewa bunuk a wannan zamani din. To a wancan lokaci din sai zaman shi Usman dan Affan sai dinga ɗauka yana bawa 'yan uwansa na jini kayan warwaro da kayan sarƙoƙi na masu tsada.
Tunda a lokacin dama dukiya ta haɗu ne a cikin waɗannan duwatsun masu daraja, ko dai azurfa ko zinare ko lu'ulu'u da sauransu.
Su ne wannan. Jazakumullahu khairan, ahsantum, ahsantum. To sai dinga bawa 'yan uwansa.
Da su ake cinikayya, da su ake.
To wannan tassa ba kuma shi kaɗai masa magana ba. Shi yasa nace in wani ya takura mana cewa a ina maka wannan, to za mu ƙara kawo manganu fa da yawa fa. Wannan fa kaman so mun taɓa ne. Ba shi kaɗai ba, wato Ammar ɗan Yasir bai masa nasiha ɗin, akwai mutane da yawa. Amma in mutane suka matsa za mu kawo wurin. Inda yake cewa da shi bai kamata kana yi wannan Aika aika ɗin ba da dukiyar al'ummar musulmi a matsayinka na halifan musulmi. Me ya kamace ka? Ka yi iqtisad, ka daina ba wa 'yan uwanka na jini. In za ka yi rabo, ka yi rabo wanda yake daidai wa daida. Ba wai ka dinga fifita 'yan uwanka ba a matsayi, a manasib, me zan ce, a madafan iko, sannan kuka ɗauki dukiyoyi kuma na baitul mal ka dinga ba su. Wannan wa'azin ne shi Ammar ɗan ya sayi wa Usman ɗan Affan. Jin wannan wa'azin ne tassa sai zama to shi Usman ɗan Affan ya gaya mashi da magana cewa me? A alayya, shin wai ni yabnal matka au mutaka, ya kai ɗan mai babban ciki, ni za ka yi wato wannan bayan tashtari'u, ni za ka yi wato wannan shari'an, ni za ka yi tsageranci? Tashtari'u hada alamar tambaya. Tashtari'u, ni za ka yi mana wato tsageranci din. Kaga na farko me ya ce mishi? Ya kai ɗan mai babban ciki,
Wato mai tumbi.
To ahsantum, mai tumbi. Almutaka yani maza wanda yake da albatnu maza alkabir jiddan hakaza ashab alkhurush. A gani, ya kai dan mai babban ciki. Anan me shi kenan yanzu nan Malam Jamilu? Me wannan dan mai babban ciki? Me yasa ba zai ambaci da ita Sumayyan ba?
Shahidiya kuma.
Jazakumullahu khair, ahsantum Malam Jamilu, ahsantum.
Mai falala mai
Ai za mu zo nan gaba. Jazakumullahu khairan Malam Jamilu. Shi sanin ke cewa an aka takura mana fiye da haka, to akwai wannan magana ina so in kawo. To dan mai babban ciki ga abin da kuma manzo Allah ya faɗa akan ta. Yanzu can ga abin da Usman dan Affan ya faɗa akan wato mai shahida Sumayya, kuma ga abin da manzo Allah ya faɗa akan ta. Sai mu yi muƙarana, mu gwama, mu ga cewa to yanzu shin ita haka din take ko ba haka take ba? Idan ko ba haka take ba, to me yasa misali halifa na uku na al'ummar musulmi faɗa wannan magana
wacce ita ce mahaifiyarsa, ita ce farkon mace wacce ta yi shahada a musulunci.
a musulunci? Jazakumullahu khairan.
Mahaifinsa kuma shi ma yana cikin na farko-farko.
Su ukun dukkan su mai ake cewa masu rabo ne a gobe, mai ake cewa a gobe kiyama, dukkan su yan aljanna ne,
Ai sai dai su bayar ma.
sai dai su bayar. To amma ga abin da yake cewa, na'am, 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 Malam Jamilu, sahih, na'am.
Saboda shahidi ai yana da shahidi yana da haƙƙin ceton mutum 70. Wasu ruwayan ma sama da haka.
Amma ga abin da me yake cewa, ga abin da halifa na al'ummar musulmi na uku wato Usman bin Affan yake gayawa Ammar dan Yasir. Halifa na al'ummar musulmi sahabi ne, wannan ma sahabi ne. Amma ga abin da yake cewa, in na karanta dan Allah ba daidai ba ku gyara mana, in na fassara ba daidai ba kuma ku gyara mana, in akwai wani tafsiri wanda ba wannan ba ku yi mana.
A tafsirin dai wanda ba wannan ba shine a kame baki.
A ba zai yi Malam Jamilu, a ba zai yi Malam Jamilu, la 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 la, ba zai yi ba, la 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 la.
Kada a faɗa wal kaffu amma shajara bainahum.
Wannan mun zalunci kan muke ne idan muka zama to mun shiru. Ai musulunci muke so mu fahimta na hakika, mu bi mu tsira da mu da al'umman mu. Al'umman muna san al'umman mu, rahama muke so al'umman mu, ake cewa rahama muke so ta shafi al'umman mu. Ba ma sa al'umma ta shiga cikin mu ake cewa hushin Allah subhanahu wataala. Shi yasa muke makaranta musu irin abubuwan su gani a ina a cikin littattafan su, su buɗa su karanta. Ansabul Ashraf Ma'ruf wanda littafi ne, ku buɗa ku karanta, ku yi mutala'a alal aqalli ku karanta. Ba littafin shi'anci ba ne ba, malami ne sananne a wurin ku na tarihi qadim, amma can a wancan lokacin ga abin da yake faɗa kai
Tun ƙarni na uku ma kamar yadda na kun yi ishara.
sosai. Ya za mu yi faɗo mu yi shiru Malam Jamilu? Ai musulunci ake so, ai ana so aka karantarwa ce ta haƙiƙa. Yace ku kama shi.
Wato kenan akwai yiwuwar ma yayi zamani da wasu daga cikin tabi'ai.
Na'am, na'am, na'am. Ku kama shi, ku shigo min da shi. Aka shiga da shi fada, Usman ya shiga.
Wato cakumo shi aka yi.
Eh, ko da ta wasu aka caci Musa.
Wal iyazu billah.
Me yayi ma baya kana? Fadarabahu, dukan sai yayi har sai da sumar da shi.
Subhanallah.
Halifa na uku na al'ummar musulmi yadda ki wuyan Ammar dan Yasir har sai da ya suma. A ina muke faɗa wannan cikin littafin Imam Ahlus Sunna? Bayan nan aka fito da shi, aka ɗauke sa, aka tafi da shi gidan matar Manzo Muhammad dan Abdullah, Ummu Salama.
An
Bayan nan wurin tun a lokacin da aka yi mishi duka din, a daidai lokacin wato me ake cewa tun kafin ma sallar azhar ne, bai sallaci azhar ba, bai sallaci la'asar ba, bai sallaci magariba ba, saboda bai dawo cikin hayyacinsa ba.
ya some.
Ya some, ya some. Sai ke cewa mi falamma afaqa, lokacin da ya farfado, tawadda, sai tashi alwala, sai sallah. Amma da ya warware sallah, ya sallah, sai yake cewa mi godiya ta tabbata ga Allah, wannan ba shi na farko da ake cutar da mu akan hanyar Allah.
To mutane masu cewa 'yan Shi'a suna zagin sahabbai, yanzu mu gashi muna kawo muku dalilai daga cikin littattafanku inda sahabbai suke zagin sahabbai, sahabi ya zagi sahabi, sahabi ya ce ma wato sahabi kai ɗan kaza da kaza kaza ne,
Kai ƙazamin ƙwaro ne, kai ɗan mai tumbi ne.
kai kazamin ƙwaro ne, kai ɗan mai tumbi ne. Jazakumullahu khairan Malam Jamilu. Ni na ma kan ba ma ce mai babban ciki ko
Eh, ai dama inda aka ce babban ciki ai tumbi kenan, shi kuma tumbi yawanci wani lokaci akan ba a faye siffanta shi da kyakkyawan abu ba.
ahsantum. To ka dai gani yanzu, ka gashi abin da ya faɗa yanzu a nan wurin. Wannan littafi ne yawan mahal sunna. Yanzu kun mun ga waye Ammar, mun karanta ma cikin littafin yawan mahal sunna, an ce Ammar shi ke da gaskiya, kuma a cikin littafin yawan mahal sunna, kuma yana duk inda yake har abin Ammar ba zai taɓa rabuwa da gaskiya ba har ya mutu.
Kuma ma dai ko da ma ba a kawo waɗancan ruwayoyin ba, mutumin da ya nasiha ya ce kuɗin nan, dukiyar nan ta al'ummar musulmi ce, bai kamata a ware wasu a ba su ba, a hana wasu. Ai kaga ko da ba a yi wancan tarifin dangane da shi ba, abin dubawa ne tunda nasiha ce.
Ya Allah, ya Allah, ya ahsantum Malam Jamilu. Me kuka faɗa? Tun da nasiha yayi. To wannan shi ke da muhimmanci. Abin da muke faɗa a nan wurin al'ummar musulmi, a daina ruɗanku da cewa 'yan Shi'a suna zagin sahabbai. A daina wato me ake cewa a yi muku campaign, a raba ku da al'umma, a raba ku da karantarwa ta Manzo Muhammad dan Abdullah, ta gidan annabta, ta iyalan gidan manzo, cewa 'yan Shi'a suna zagin sahabbai. Da gasken gaske idan har muka ci za mu tono da abubuwa a cikin littattafanku, wallahi Malam Jamilu na yi wannan rantsuwa ne, sai mutum ya ji kunya ya ce shi ɗan sunna ne. In dai a bisa wannan abun shi ake nufi da sunna ɗin nan, to sai ya ji kunya. Ma'anan sunna ai za mu zo mu ci me ma'anan sunna awwalan. Mun sha faɗa a baya, mun sha faɗa so tarin da yawa. Malamai nan masu zama sun sha faɗa abin da ake nufi da sunna. To sai zaman to an akalantar da wato me ake cewa tunaninnukan mutane. Sai ka ji an ce wato sunna sunna sunna, sai ka to su mutane ba su ma san me ake nufi da sunnan ba.
In an haifi yaro suka ji an ce Allah ya raya shi akan sunna, ba a san wace sunnar ake nufi.
Eh haka ne, ba a san wace sunna ba ake. Sunna wato me ake cewa mun yi ta'arifin ta a baya, kuma malamai sun yi ta'arifi, an lura ko to amma shin wannan sunna ake akai ko ba ita ake akai ba? Sunna wala Allah zai iya zama har ma'ana ma in mun zo mun faɗa da wato me ake cewa wato ma'ananta a lugha zai ba da ma'anan tariq.
Sannan kuma annabi sunna ya ce abi ko ahlul baiti.
Ai wannan hadisin yana daga cikin abubuwan da muke so wala Allah a cikin waɗannan zama muke zama kawo su insha Allahu azim. Kuma shi ma mai rauni ne, kuma wanda ya kawo shi ma ya ce mai rauni ne. Kuma mun san ko adadin hadisin ta ƙwaya nawa ne a iya tatabbu'in mu. Duk yanda aka dinga kambama sunna wa sunnati wa sunnati, mun san ko kwara nawa ne, mahsur ne, kuma an san suwaye ke cikin sa, rijal ɗinsa mun san ko suwaye, kuma ma wanda ya rawaito shi ma ce da'ifi ne. Shi sa wannan janibin za mu zo shi bi aunihi ta'ala. Amma muna so mu ce ne, muna so ne mu ce masu cewa wato yan Shi'a suna zagin sahabbai, yanzu kun ga mun ka fara kawo muku a nan, da gaske ne za ku ga abubuwa nan ga masu mamaki da gaske, kuma cikin littattafanku, kuma yana nan rubuce, kuma alhamdulillah mun mallaki littattafai ɗin suna a hannunmu.
Gashi lokaci dandanan sai ka ga ya ta minti 2 gare mu karmakalla.
Lokaci yayi kawai minti 2,
Daga nan sai mu je hutu, kuma sai lokacin ya zama na masu kallon.
To insha Allah azim kun ɗan yi wata ishara kafin mu dawo, bayan mun dawo kace akwai wani bawan Allah da yayi mai ake cewa ɗan Muhammad ɗin nan.
Akwai Malam Muhammad Potiskum, ban manta sunan ba.
So muna fatan Malam Muhammad Potiskum yanzu da tattafan da muka bayar, wala Allah idan yana nan ina bibiyar mu, ya rubuta da juz'i da shafi, ya je ya buɗa ya kai ya in ya iya karanta ya karanta da kyau ya fahimta. In akwai kuskure bisa abin da muka fassara ba daidai ba, ya rubuto wa malamai na wannan gida ɗin su zo sai mu gyara. Idan kuma babu kuskure daidai muka karanta, to masha Allah, ba mu san ba sai ya ce mi yanzu wani hukunci zai iya ba wannan wato karatun da yake ciki da tattafin yan umma Ahlus sunna, ba mu sani ba. Kuma yanzu mu ba ma yin hukunci har yanzu. Hukuncin ma nan gaba in ya zo ba za mu fito shi daga cikin aljihunmu ba, za mu fito da hukuncin ne daga cikin littafin yan umma Ahlus sunna, muga wanda ya zagi sahabi me hukuncinsa. Sai muka cewa to su waɗannan da sahabi ya zagi sahabi, shin wannan hukuncin zai hau akan su ko zai hau akan su ba?
To ta yiwu dai kila ba ana nufin sahabi ya zagi sahabi ba ne ba, wanda ba sahabi bai zagi sahabi.
To idan haka ne yanzu wannan man ta zama to kenan la tufidu ma za mujiba kulliya kenan, tana nan cikin littattafai. Hatta wancan izara aita me ake cewa rajula ɗin nan, wannan alifu wallahu nan da muka kawo a cikin littafi na al-isaba, ai wannan karina ce babba wacce take nufin cewa menene, tana nufin cewa kowa da kowa ne, ba wai bayan sahabbai ba, hadda a zamanin su sahabbai din. Sauki nan ba zancen cewa kuna zagin sahabbai wannan bai taso ba. Yan shi'a ba sa zagin sahabbai, yan shi'a ba sa zagin sahabbai, amma kasantuwar ana so ya zama wato an shafa ma yan shi'a kashin kaji, kuma an sa musu wani tabo mummuna baki wanda baya wato gogewa, sai aka ce to bar a mulmulo wani abu wanda ke babba mai kima da daraja a idan al'ummar musulmi kamar sahabbai, sai a ce ai suna zagin sahabbai. Da an saka mutane wannan abu a cikin kwakwalansu sai suna ganin girman hadarin wanda yake akan wannan mazhabi na makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam.
Ta yiwu kuma wato irin waɗannan karatuttukan su ne zagin sahabban, saboda wani abu ne da yake cikin littafi ko kuma kun je kun bincino shi.
To ai littafin na farko ba na yan shi'a ba ne ba, saniyan littafi ne wa Ahlus sunna, salisan su suka rubuta, rabi'a mu kawai karanta muka yi. Me laifin mu?
Karantawa.
To wanda rubuta ba kuma dan gidanka wanda kake bi tare da shi kake ma koyi da shi, shi ya rubuta. Yana nan Malam Jamilu, za mu dinga kawo wa insha Allah alazim, duk da ke lokaci ya mana yanzu.
Alhamdulillah.
Za mu dinga kawo bayanai a cikin littafin yawan mahal suna rubuce, babu tantama, babu shakku, kuma littafan suna nan, kuma mun mallake su, kuma rubutun na nan ba a goge ba, kuma ba zai gogo ba.
Haka yake.
Mu ba a kema kawai me ake cewa faɗa ba faɗa cewa ga abin da kuke cewa mana zagin sahabbai, to gashi abin da ya wakana tsakanin su sahabbai din. Hukunci ya rage masu kallon mu insha Allah alazim.
To alhamdulillah, muna godiya. Masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu, idan mun dawo lokacin naku ne. Mune muku barka da dawowa. Kamar da yadda aka sani, wannan yanzu da haka wato lokacin naku ne, don haka muna maraba da tofa albarkacin bakunan ku a cikin shiri din, ko dai tambaya ko ƙarin bayani da duk abin da ya sawaka daga gare ku. Don haka muna maraba. Akwai sako a gabana haka yanzu haka, wannan bawan Allah yake cewa assalam. Da farko ya fara da salati, to yanzu kuma muna da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muhammad Jamil, azamallahu ujurana wa ujurakum.
Azamallahu ujurana wa ujurakum. Malam Muhammad Al-Amin.
Amin. Daga fadar masoya manzon Allah. Malam ya juyayi mu.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah, juyayi, mun gode Allah.
Malam, Allah ta'ala ya ji kan mahaifanku, kai sai man da gaisuwa wajen Sheikh Muhammad Ali.
Amin, to insha Allah. Malam yana ji.
To masha Allah, muna godiya sosai Malam Muhammad Al-Amin.
Allah ya tashe mu a ƙarƙashin tutan Imam Hussein alaihi salam.
Salamullahi alaihi.
Amin.
Amin summa amin.
Ya Allah.
A karan wakalla wannan bahasi dai ya zama hujja ƙarara. Wato duk mutumin da ya zama baya da hujja ilimance wanda zai iya zuwa ya gaba da gaba da kai, abu ne mai sauƙi ya je ya kwakulo wani abun da ba shi ya jingina maka saboda ya ɓata maka suna, saboda ya hana mutane fahimta. Saboda wannan da ahlus sunna suke cewa wai yan shi'a suna zagin sahabbai, kame kame ne wanda yanzu a cikin duniyar sunnan ma sun fahimci wannan maganan ba gaskiya ba ne. Sai dai kawai sun riƙe wannan ne a matsayin makami saboda su kwatar da waɗanda ba su yi karatu ba. Amma mu je zuwa alfarman manzon Allah, kamar yadda Maulana ya faɗa, Sayyid Ibrahim Yakubu Zakzaki, wato kowane gida shi'a za a yi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Kuma wannan wani abu ne da an sa ɗan ba. Akan makalla ci gaba da fahimtar da mutane, Allah ta'ala ya ƙara kusanci alfarman annabi. Allah ya sa 'yan uwa musulmi a fahimci wannan saƙon alfarman manzon Allah Imam Hussein. A tashi lafiya.
To muna godiya sosan gaske, kuma da fata Allah ya amshi addu'o'i. Malam Muhammad Al-Amin daga fadar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun gode. Akwai saƙon da na fara karanta daga Malam Abubakar Garba Uwais Zaria. Yake cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Malam, a gaishe min da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Ali. To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Malam Jamilu Yusuf.
Mune muku barka da shigowa Alhaji Habu Talatan Mafara, da fatan an wuni lafiya.
Lafiya lau, Alhaji Abdullahi Mafara na gaishe ka da Malam Muhammad Ali.
To muna amsawa.
To, Malam Alhaji Habu, muna godiya sosai.
Ya juyaye mu.
Alhamdulillah, da godiya.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Allah shi girmama ladan mu da 'yan uwa baki ɗaya.
Amin.
Amin, amin ya Allah.
Wannan wata kuma Allah shi ba 'yan uwa ladar duk da wani da suka yi albarkacin wannan wata.
Amin.
Masha Allah, ina gaida 'yan uwa duniya malam, yau gaisuwa ce kawai, Allah saka da alheri malam.
To alhamdulillah, muna godiya sosan gaske da sada zumunci da kuma gaisuwa, mun gode.
To muna godiya sosai, ahsantum.
To masha Allah, to dama kamar yadda na ce akwai saƙon Malam Abubakar Garba Uwais.
Na'am.
Yana dai bayan yana gaishe ku, sannan kuma yana godiya da samuwar Alwilaya TV Hausa domin tana fitar da mu daga cikin duhun duhu zuwa haske. Allah ya ƙara ɗaukaka Alwilaya TV Hausa.
Muna godiya Malam Uwaisu.
To Malam Abubakar Garba Uwais, muna godiya sosan gaske. Allah saka da alheri.
Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum warahmatullah. Bismillah. Da wa muke tare ne?
Ko ta yanke?
Eh, ga dukkan alamu dai akwai tangarɗa, ko da dai bata yanke ba kwata-kwata, shi baya jin muke nan ko kuma mu ne ba ma jin sa.
To, salamu alaikum, yanzu na jin ku.
Yawwa, to wa alaikum salam wa rahmatullah.
Haruna ne daga Taraba Takun.
To Malam Harun daga Taraba, daga Jalingo ko?
Eh, malam na muku gaisuwa, na muku fatan alkhairi.
To madalla, da fatan To alhamdulillah, mu ne muku fatan alheri da fatan an wuni lafiya.
To masha Allah.
A gaiman da babban bako.
To masha Allah, muna godiya sosai Malam Harun.
To malam yana godiya.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya malam, na ji daɗin wannan karatu. Ya
To
Ikon Allah.
Allah, Allah na roko waɗanda suka ce muna zagin sahabban nan, ya Allah ka sa suna gindin talabijin suna jin irin waɗannan karatuttukan da kake yi malam.
amin. To Allah ya sa.
Amin.
Bayan haka malam, ba abin da ni dai bakina ya kasa godiya, ba irin abin da zan gaya muku, sai dai ina son isar min ta'aziyya na ga Sayyid ga dukkan sauran musulman duniya. Allah na mika ta'aziyya gare su.
Allah karɓa.
Muna roƙon Allah kuma Allah ka tashe mu a ƙarƙashin tutan Imam Husaini.
Salamullahi alaihi.
Amin.
Ya Allah ka sa duk ƙarshen rayuwarmu za ta zo a ƙarƙashin tutan Imam Husaini. Kuma ya Allah muna roƙo Allah ka samu a cikin ceton Imam Husaini.
Amin.
Amin, amin suma amin.
Ilahi amin.
Muna godiya sosai.
Malam Allah ya saka da alkhairi, Allah ya rufa asiri,
Muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri Malam Harun.
Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara basira
Amin, amin,
Ilahi, ilahi amin.
da zumunci.
amin.
Madalla, to sai an jima Malam Harun.
Muna godiya Malam Harun.
Malam Harun daga Jalingo Taraba, muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri. To bayan saƙon Malam ainihin Abubakar Uwais, akwai saƙon Malam Buhari.
Na'am.
Malam Gambo Buhari Fatimiya yake cewa assalam Alwilaya TV Hausa, Fatimiya Group suna gaishe da mai gabatarwa Jamilu Yusuf tare da babban bako mai jawabi Sheikh Muhammad Ali. To muna kuma tare da bako. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina gaisuwa da babban malami.
Na'am, bismillah, muna tare da kai. Bismillah.
Sunana Baffa Ibrahim ɗan kasuwa suna.
Malam Abubakar Ibrahim.
Baffa Ibrahim ɗan kasuwa.
Aha, Malam Baffa Ibrahim. Na'am, Malam Baffa, to bismillah, muna jin ka. Na'am.
Yawa, ni ina godiya da babban malami.
To masha Allah, muna godiya sosai Malam Baffa.
Alhamdulillah, malam yana godiya.
Mun gode sosai da sada zumunci. Allah ya ba da lada.
Ina sauraron ku, ina da faɗakarwa sosai, mun ƙaru da shi fiye da
Eh, alhamdulillah.
mun ƙaru da jawabin ku saboda dama mu magoya bayan ku ne sosai da sosai.
To
To masha Allah.
Kuma sai yau da nake wallahi na ji daɗi sosai.
alhamdulillah. Eh, haka.
To masha Allah, muna godiya sosai da bibiya
Kai shi gida lafiya, mun gode. Madalla.
To madalla, mun gode sosan gaske Malam Baffa.
ake da kyakkyawan zato.
Allah saka da alheri kuma Allah ƙara amfanar da mu daga abubuwan da muke ji. To alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum.
Alhassan Hassan ne yake yi ma.
Malam Malam Alhassan Hassan daga Ghana, mune
To masha Allah, Malam
Barkanmu da juyayi.
muku maraba da fatan an wuni lafiya.
Alhassan Hassan daga Ghana.
Lafiya kalau na malaka da juyaye. To, salamu alaikum.
Amin.
Allah Muhammad, ina gaishe sosai da
To masha Allah, muna godiya sosai Malam Alhassan Hassan.
Malam yana godiya da wannan
Muna godiya da sada
da gaske
gaisuwa.
zumunci.
da mai.
Muna godiya sosai da sada zumunci.
Mu dai ba abin da za mu faɗi sai dai ita gaisuwa dan saboda abin da ake faɗi.
To ai masha Allah. Eh.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yau an dan samu ƴar tangarɗa haka dai, ba ma jin ka sosai sosai. Magana tana ɗan yankewa, to amma dai duk da haka saƙo ya iso. Mun gode sosan gaske Malam Alhassan Hassan daga Ghana. Allah saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Saƙon Malam Gambo Buhari Fatimiya bayan yana cewa daga ainihin Fatimiya Group suna gaishe da malam da babban bako mai jawabi Sheikh Muhammad Ali, muna godiya da wannan bahasi, Allah ya ƙaro hasken makaranta.
Na'am. To muna godiya sosai. Amin.
Malam Gambo Fatimiya daga Dutsen ma, muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri.
Muna godiya sosai Malam Gambo. A gaishe da 'yan uwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da fatan an wuni lafiya.
Lafiya kalau, kuna magana da Suleiman ne daga jihar Jigawa.
To Malam Suleiman daga Nasarawa, da fatan an wuni lafiya.
To Malam Suleiman, Jigawa ko?
A'a, jihar Jigawa.
Jigawa.
O, daga Jigawa, ikon Allah.
Na'am.
To Malam Suleiman daga Jigawa, sai na kuma an ce Nasarawa.
Eh,
Na'am.
eh, Jigawa.
To alhamdulillah, Malam Suleiman, bismillah.
Ina yi wa babban bako maraba.
To muna godiya sosai Malam Suleiman.
To kaji malam yana godiya.
Yawa Malam Muhammad Ali, muna shauƙin ku, da muna ganin ku ta TV, amma kuma yanzu an samu matsalar rayuwa wallahi, sai dai yanzu ma kawai na riske ku ne kawai ta waya sakamakon na saba kiran ku.
Allah sarki.
Ni wallahi
Eh, ikon Allah.
Allah sarki.
ba mu san ban san maudu'in ma da ake ba, amma dai muna cikin shauki dai, a taya mu da addu'a Allah ya fito da mu daga kangin da muke.
Allah sarki. To Allah ta'ala ya kawo ɗauki insha Allah.
Ilahi amin, insha Allah. Allah kawo ɗauki matsalar rashin matsalar wuta da sauran matsaloli na ƙuncin rayuwa, Allah ya kawo mana ƙarshen su.
Yawa wallahi rayuwa dai kawai ta canza.
Allah magance.
Kullum muna tare da ku kullum wallahi, to
Allah
Eh,
amma yanzu sai dai kawai ta waya.
sarki. To Allah ta'ala ya jagoranci lamari ɗin.
duk da za in akwai data, misali akwai data za a iya kallo, wato in akwai intanet za a iya kallon shirye-shiryen ma ta babban site na tasha ɗin ta waya ko tablet ko abin da ya sawwaƙa dai.
Ya juya ya to na'am to na'am na'am to yanzu kamar wannan, na'am, yanzu kamar wannan lambar da na kira ku da ita, za ku iya sana, za ku yi amfani da ita a sani a cikin group ɗin haka?
Ba dole sai ta satellite ba. To in zai so samu ne ka turo da ainihin lamba ɗin ta layin WhatsApp wanda yake gudana, wanda za a iya turo saƙon gaisuwa da sauransu.
Na'am, na'am,
To a turo da lamba ɗin sai a saka cikin group insha Allah.
na'am,
Akwai wanda za su yi wanda suke wannan kula ɗin, masu kula da wannan aikin za su saka ka insha Allah.
na'am, na'am. To duk sauran malamai dai duk a gaida mana su, a gaida mana su.
Sosan gaske.
Insha Allah, insha Allah malamai suna ji.
To za su jin Allah su yarda.
Kuma ya juyayi, ya juyayi.
Juyayi mun gode Allah, muna cikin ayyam ɗin juyayi.
Alhamdulillah.
Muna cikin ayyam.
Allah ya ba mu sabati, Allah ya ba mu sabati, Allah ya ba mu sabati, Allah ya ba mu sabati.
Ilahi amin. Amin ya rab.
Allah kuma ya ƙara wa jagora lafiya.
Amin. Mun gode sosan gaske da sada zumunci Malam Suleiman daga Jigawa. Allah saka da alheri. Akwai saƙo daga Malam Aminu Usman Sokoto, yake cewa salam Alwilaya TV, gaisuwa da fatan alkhairi, ina gaida Malam Mustapha da kai mai jawabi, ai da kai mai gabatarwa da sauran masu kula baki ɗaya.
Na'am.
Allah saka da alkhairi bi haƙƙi Fatima alaihi salam.
Muna godiya sosai Malam Aminu.
To muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Ga dukkan alamu mun rasa shi bakon namu, da fatan zai sake nema. Muna godiya sosai. Bayan shi kuma still akwai sako daga Malam Rabi'u Hussein Ringim, yake cewa salam, Allah ya ƙara fahimta, kuma lalle mutum in dai gaskiya yake nema to ga ta ƙarara kamar hasken rana, sai ya bincika.
Na'am.
Wallahi ana faɗin littafin nan wato Ansabul Ashraf, shi yasa Ansabul Arab, Ansabul Ashraf. To muna da bako. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum. To ga dukkan alamu mun rasa wannan bakon namu. Ina karanta saƙon Malam Rabi'u Hussein da garin yake cewa lallai ya ce wato ana faɗin littafin nan wato Ansabul Ashraf, sai na tuna ina da shi, sai na ɗauko na duba.
Na'am.
Daga ƙarshe yaro na Al'amin yana ce su malam juyayi.
Allah sarki, to masha Allah, muna godiya sosai.
Yake cewa shi nan take ya ɗauko nashi littafin ya duba.
Allah sarki, to masha Allah.
To bayan nan kuma akwai saƙon malam yake cewa daga Zainul Abidin, Malam Zainul Abidin daga Cameroon. Ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, malam mai gabatarwa, muna gaisuwa, ka isar mana da gaisuwar mu ga Sheikh Muhammad Ali. Muna yi masa fatan alheri, Allah ya ƙara mishi ilimi da fasaha.
Amin, amin,
Muna jin daɗin karatuttukan ku ƙwarai da gaske. Ni ne naku Zainul Abidin daga Cameroon Manjo.
amin summa amin.
To Malam Zainul Abidin daga Cameroon, malam yana amsa sako, yana godiya sosan gaske.
Muna godiya sosai Malam Kamaru, Malam Zainul Abidin da Kamaru.
Allah ya bar zumunci. Kala ina ganin zan dawo gare ko dai ga wani sako ne yake cewa salam alwilaya, ina gaida Malam Mustapha da kai mai gabatarwa, Allah ya saka da alkhairi bi haƙƙi Fatima.
Na'am. Amin.
Zakiya Aminu Usman Sokoto. To Malama Zakiya, muna godiya sosan gaske.
Muna godiya sosai.
Na'am, akramakallah.
Na'am.
Ko akwai 'yan wasu ƙarin bayan da za ku yi mana 'yan mintunan da suka yi mana saura?
Abin da za mu ƙara bayani insha Allahul azim, masu bibiya su dinga rubuta littattafan da muke faɗa kuma su dinga bibiya, zai taimaka sosai, saboda ko ba komai idan mutum ya ga abin da aka faɗa a cikin littafi zai ƙara samun nutsuwa da cewa lalle ashe abin da ake faɗa dai gashi ka gan shi a rubuce. Kuma sauran bayanai insha Allahul azim mun dinga kawowa kenan har zuwa ƙarshen shi zama ɗin, cewa ga abin da ya gudana a tsakanin sahabbai, wannan ya tuhumi wancan, wancan ya zagi wancan, wancan ya ce ma wancan kafiri, wancan ya ce ma wancan fasiki, wancan za mu dinga kawo kuma duk cikin littattafan su yan uwan Ahlus sunna.
Wasu zage-zagen ma masu muni da iyaye.
Masu muni, masu muni har da iyaye malam. Yanzu ka ce mu dan uwanka misali duwai batu so, ko ka ce mishi misali dan mai babban me ake cewa sauransu.
To afwan dai muna da bako.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Malam. Wa
Assalamu alaikum.
alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, mune muku
Na wuni.
Ya gajiya?
maraba, mune muku barka da shigowa.
Lafiya kalau.
To madalla.
Na gode mu sai muna jin daɗin karatu da ake mun gode. Allah ta ba mu. Allah ya ba mu sabati.
Amin.
Madalla. Madalla.
Kamar magana tana yankewa ko?
Magana tana yankewa, ba ta shigowa sosai, ko matsalar network ne?
Musa yi ne da Adamawa.
Na'am.
To masha Allah.
Ikon Allah, magana dai ana samun tangarɗa don ba wai ji muke ba, tana yayyankewa kuma ba kiliya sosai. To alhamdulillah, muna godiya. Ko za a yanke sai a ɗan sake kira, watakila an yi sa'a maganar ta zama ta ɗan yi kiliya haka.
Na'am. Muna godiya sosai gafarta malam. Da yake nan sai ya ta ƙoƙarin sai ya
To alhamdulillah, ta kiran ya yanke.
ta ma yanke nan.
Muna kuma ba da haƙuri saboda lalle maganar ba kiliya, ba a ji sosai. Da fatan zai sake neman mu, duk da 'yan mintunan bai fi minti 1 ko 2 muke da shi ba. Kar makalla, na dawo gare ku.
Na'am. To alhamdulillah dai kamar abin da na faɗa ne cewa yanzu insha Allahul azim mun dinga kawo wato bayanai kenan a cikin su littattafan ƴan uwan Ahlus sunna. Abin da muke nema gare su shine cewa su bibiya su ga abin da muke faɗa haka ne ko kuwa, sannan kuma su sami yaƙini da sakankan cewa akan cewa 'yan shi'a ba sa zagin sahabbai.
To yanzu haka muna da bako kuma dai.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Na'am.
Assalamu alaikum. To ga dukkan alamu ainihin kira ɗin ya tsinke ko wayar ta tsinke, da haka Sai dai mu ce wa wanda ya kira mu inda hali yana iya sake nema, duk da 'yan mintunan da suka yi mana ko sakannin da suka yi mana saura ba su da yawa. Kamar na ga wani saƙo ya shigo yake cewa to yana buƙatar karatu ne, insha Allah akwai masu bibiya.
Na'am.
To assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum Malam Muhammad.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa rahmatullah.
To, Malam Muhammad, Alhassan Hassan ne ya dawo.
Malam Alhassan Hassan. Na'am.
To Masha Allah.
Wai suna gaiwa. Jafariya Group daga Ghana.
Eh, na'am.
Jafariya Group
Malam Alhassan. Eh.
Na'am.
Wasu 'yan Jafariya suke gaisuwa.
Me yake? Allah sarki, Allah sarki, to masha Allah, muna godiya sosai.
To masha Allah, masha Allah, da godiya, ma gaishe su sosai da sosai.
Allah sarki, muna godiya, a gaishe da 'yan uwa abokan arziki, muna gaishe da su. Allah ta'ala ya bada lada na zumunci, mun gode sosai. Allah biya bukatu na alheri insha Allah.
Na'am. To ga dukkan alamu ainihin kira ɗin ya yanki. Muna godiya sosan gaske Malam Hassan Hassan daga Ghana da ya sake dawowa ya isar da saƙon gaisuwar ainihin sauran 'yan uwa da suke tare da shi a nan. To muna godiya, mu ma muna gaishe su sosan gaske. Kuma da yake lokacin namu ya ƙara kan kalla, ina ga sai dai abin kwana kawai.
Eh, muna yi ma kowa fatan alheri, Malam Jamilu, insha Allah.
Alhamdulillah. Masha Allah, muna godiya, Allah saka da alheri.
Amin.
Masu kallon mu masu girma, sai ku tarbe mu a zama na gaba idan Allah ya nuna mana. A nan ne muke yin ban kwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.